Jam'iyyun APC da NNPP a jihar Kano sun sanya hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya akan hukuncin da kotun ƙoli za ta yanke akan zaɓen gwamnan. Shugabannin jam'iyyun sun ƙulla yarjejeniyar ne a hedkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano a gaban kwamitin shugabannin hukumomin tsaro. Kwamishinan 'yan sandan jihar Hussaini Muhammad Gumel ya ce shugabannin jam'iyyun sun sabunta alkawarinsu na tabbatar da zaman lafiya a lokacin da kotu za ta sanar da hukuncin da ta yanke da kuma yayin bikin murnar nasara. Babban Bankin Najeriya ya yi gagarumin gargaɗi ga al'ummar ƙasar nan yayin da ake fama da ƙarancin kuɗi. Kamar yadda Babban Bankin Najeriya ya bayyana, wasu miyagu na nan suna yaɗa jabun kuɗaɗe a kasuwannin abinci da sauransu. Babban Bankin Najeriya sun buƙaci 'yan kasuwanni, bankuna da sauransu akan su hattara yayin hada-hadar kuɗi. Sarkin Musulmai Sultan Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci mahukunta da su yi wa musulmai addu'a wanda harin bama-baman soji ya shafa a ƙauyen Tudunbiri. Sarkin Musulmai ya nemi da a yi wa mutane adalci yayin da yake jawabi a gurin bikin cikar sarkin jama'a na 11 Muhammad Isa Muhammad CON na wasu shekaru akan garagar mulki. Daily Trust ta ruwaito cewa ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi a fadar sarkin da ke Kafancan, inda ya ce ba za su haƙura ba, za su ci gaba da matsa ba har sai an yi adalci a kan lamarin. A yau Juma'a ne matatan Dangote ta tabbatar da cewa za ta fara karɓar ɗanyen man fetur, wanda za ta fara tacewa domin samar da man fetur da sauran abubuwan amfani. Sabuwar matatan Dangote za ta zama mafi girma a Afirka idan ta fara aiki. A cikin wata sanarwa da ta fito daga matatar, an ambato shugabannin rukunin kamfanonin Dangote, Aliko Dangote, na cewa wannan mataki ne mai mahimmanci. Sanarwar ta ce matatan man fetur ɗin ta Dangote ta siya gangan ɗanyen mai na miliyan 1 daga wasu manyan kamfanonin haƙo ɗanyen mai. Mikel Arteta ya ce zai ci gaba da nuna farin cikinsa ko damuwa kusa da layin shiga filin wasa duk da dakatar wanda aka yi masa ta wasa ɗaya. Kocin Gunners ya ce ba zai jagoranci ƙungiyar ba a wasan da za su buga a ranar Asabar da Aston Villa bayan an bashi katin gargaɗi na uku a wannan kakar wasa da aka tashi da ci 4-3 a tsakaninsu da Luton a ranar Talata. Alƙalin wasan Samuel Barrott ya yanke hukuncin cewa Arteta ya yi murna da ta wuce iyaka, inda har ya shiga filin wasan bayan ƙwallon da Declan Rice ya ci.